Ɗan uwa, ka tsaya kalli wannan bidiyon domin na tabbatar zai amfane ka. Haba matashi ɗan uwana, menene naka na ɗaurawa kanka rayuwar da tafi ƙarfinka? Duk ka bi ka jirkita kanka domin neman kai kanka inda Allah bai kai ka ba a rayuwa. Ya kai ɗan uwana matashi, rayuwarka tana da ma'ana idan ka ma'anantar da ita, tare da bin matakan da suka dace domin ganin ka gina wa kanka gobe mai kyau, wacce za ta amfane ka kuma ta amfani al'ummar da kake rayuwa a cikinta. Idan kana matashi, dole kana da ƙudurori, dole kana da burika wanda kake so ka cimma a rayuwarka. Amma hakan za su iya faruwa ne idan ka tsaya tsayin daka wajen cikar ƙudurorin naka na rayuwa tare da neman taimakon Allah a rayuwarka. Kana matashi ɗan uwana, ɗaura wa kanka abin da ya fi ƙarfinka kuskure ne. Sanya wa kanka dole sai ka yi abin da ya fi ƙarfinka wauta ne da sokanci. Yin ɗagen rayuwa domin ka burge wasu shi kansa tsantsan jahilci ne da shirme. Ɗan uwa, wanda za ka burge iya lokaci ne, amma ka azabtar da kanka domin ganin yin abin da ya fi ƙarfinka. Ɗan uwa, ka tsaya ka yi rayuwa daidai da kai. Duk wanda zai so ka, ya so ka a yadda kake. Haka wanda zai mu'amalce ka, ya mu'amalce ka a yadda kake. Kar domin burge wasu ko don ka yi mu'amala da wasu, ka yi yunƙurin kai kanka inda Allah bai kai ka ba. Babu wanda wayonsa ya kai shi inda yake, sai da taimakon Allah da ikonsa da ƙudurinsa. Ɗan uwa, idan za ka kai wani mataki a rayuwa, za ka kai. Idan Allah bai tsara maka kaiwa wannan matakin ba, to wahalar da kanka kawai za ka yi. Ɗan uwa, rayuwar wani ta daina burge ka, ka ɗaga maka hankali. Ka kalli taka rayuwar, ka gode wa Allah, shi ne ya fi. Allah dai ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu gaskiya, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.